أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sada mu a yammacin yau, yammaci na 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratul Baqara, mun kwana akan aya ta 207 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 208. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya jagorance mu wurin fassara waɗannan ayoyi na Alƙur'ani masu girma, kuma haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da karatun da muke na waɗannan ayoyi masu daraja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Aya ta 208, Allah maɗaukakin sarki ya ce, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يا أيها الذين آمنوا, ya ku waɗanda kuka yi imani, udkhulu fi silmi kaffa, ku shiga a ƙarƙashin dokokin addinin musulunci gaba ɗaya, wala tattabi'u, kada ku bi khutuwati shaitan, tafarkayyan shaitan, innahu, lalle shi shaitan, aduwwun mubin, wato maƙiyi ne kuma mai bayyana ƙiyayya, lakum, a gare ku. Nan Allah maɗaukakin sarki ya kira muminai sabida a jinjina musu, sa'an nan kuwa a nuna musu abin da ya kamashe su wanda zai ƙara tabbatar musu da imani, sai Allah ya musu umarni. A nan waɗansu malamai suka ce, wato Allah maɗaukakin sarki ya kira muminan ahlul kitabi ne. Ya ku ahlul kitabi waɗanda kuka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku ƙaurace wa abin da kuka karanta a cikin littattafanku waɗanda aka saukar kafin Alƙur'ani mai girma. Ku daina bin dokokin da aka saukar muku kafin dokokin Alƙur'ani. Udkhulu fi silmi kaffa, ku shiga a cikin dokokin addinin musulunci yanzu, ku rungumi Alƙur'ani gaba ɗaya. Saboda daga cikin ahlul kitabi waɗanda suka musulunta suna ganin cewa babu laifi idan suka tsaya suna karanta wani ɓangare na littattafan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar akan annabawa kamar Annabi Musa, kamar Annabi Isa, da kuma waɗansu ayyuka na ibada da za su ke gabatarwa akan addinin Annabi Isa ko Annabi Musa. Da haka Allah maɗaukakin sarki sai ya nuna musu a'a, imanin nasu ba zai tabbata ba har sai sun ajiye dukkan waɗancan abubuwa da suke a da, karatun littattafan da suke a da duk su ajiye yanzu koma ga Alƙur'ani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta kaɗai. An gane ko? Wato ya wadace su kawai su yi imani da wa'incan annabawan, Su yi imani da wa'annan littattafan da aka saukar, amma ba wai kuma su yi aiki da su ba, lokacin aiki da su ya wuce. Wa'an suka ce a'a, muminan wa'anda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ake da su. Ana magana da wa'anda suka yi imani na da da na yanzu da na nan gaba, idan suka zo nan ma duk aya ba ta ƙyale su ba. Abinda aya take nufi, wato duk wani musulmi wanda yake danganta kansa da imani da Allah da manzon Allah, to wannan imanin bai tabbatuwa har sai idan ya shiga ƙarƙashin dokokin addinin musulunci gaba ɗaya. Faɗin ka faɗin nan wato yakan koma zuwa ga wa'annan wato asilmu ɗin, dokokin addinin musulunci. Ba za a ɗau wani ɓangare a ɗau wani ɓangare ba. A duk lokacin da mutum ya ɗau wani ɓangare ya bar wani ɓangare, to wannan addininsa ba zai kammala ba, sa'an nan kuwa imaninsa nan ma bai kammala ba. Ba zai taɓa yiwa wato ka ɗau wani ɓangare na Alƙur'ani ka bar wani ɓangare ba. Da haka Allah ya yi umarni ya ce a shiga ƙarƙashin dokokin addinin musulunci ka fatan gaba ɗaya. Kenan abin da haka ke nufi, duk abin da shi musulmi zai yi a rayuwarsa wajibi ne ya kasance ya alaƙanta shi da addininsa. Idan kasuwanci kake yi, kana kasuwancin da addinin musulunci ya yadda ka yi wannan kasuwancin. Idan noma kake yi, kana noman da addinin musulunci ya yadda muka ka yi. Idan kuma kiwo za ka yi, nan ma za ka yi kiwo ne gwargwado yadda addinin musulunci ya tanada maka. Idan za ka yi aure haka, idan za ka yi aikin gwamnati haka, duk ayyukanka a rayuwanka gaba ɗaya su kasance bisa ga tuntuɓar dokokin addinin musulunci. Shine ma'anar udkhulu fi silmi kafa. To duba da cewa dokokin addinin musulunci bin su sau da ƙafa ba ƙaramin aiki ba ne, saboda me? Nan ƙarƙashin waɗannan dokoki na addinin musulunci nan ne shaiɗan kuma ya ɗanɗana tarkonsa. Duk wata doka da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, to shaiɗan sai ya ɗana tarko a wannan guri. A duk wata doka da Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani, to nan ma shaiɗan zai ɗana tarkonsa a wannan gurin. Sai ya rinka ƙawata maka wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane ka. Ya za a yi baka aikata abu kaza ba, yadda yake da daɗi, yadda yake da sha'awa, yadda yake da kaza da kaza. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, ya umurta kuma shaiɗan ya rinka munana maka wannan abun, ka rinka ganin munin wannan abun. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce to mataki na farko da za a bi idan ana son a bi dokokin Allah sau da ƙafa, wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ku nemi hanyoyin shaiɗan, duk ku ƙaurace wa hanyoyin shaiɗan, kada ku bi al-khutuwat. Al-khutuwat shine tsakanin sawu da sawu. A duk lokacin da ka taka kafar dama, ka taka kafar hagu, to abin da ke tsakanin kafar dama da kafar hagun nan shine al-khutwatu. To akwai hanyoyi wato sawun shaiɗan inda ya taka ya tafi, akwai hanyoyinsa, akwai shige da fice ɗinsa inda ya ɗanɗana wa mutane tarko. Allah Maɗaukakin sarki ce to lallai mu san da waɗannan guraren, sa'an nan kuma mu ƙaurace musu gaba ɗaya, mu juya musu baya. Innahu lakum aduwwun mubin. Lallai shi shaiɗan wato lakum a gare ku, yadda yake a gare ku, aduwwun maƙi ne, mubinu mai bayyana ƙiyayya. Saboda maƙiya iri biyu ne a kowane lokaci. Akwai wani maƙiyin ba zai taɓa bayyana maka ƙiyayya ba, ba zai taɓa nuna maka gaba ba, saboda yana buƙatar ya yaudare ka ta inda baka sani ba. Ina fata an gane. To wannan yana da sauƙi. Amma wanda yake maƙi ba zai taɓa nuna maka wato wani so ko ƙauna ba, kuma ya bayyana maka ƙiyayyarsa fili, to ƙiyayyar tasa ta kai maƙura, ta kai matuƙa. Idan mutum ya ƙi ka matuƙar ƙi, to ba zai taɓa ɓoye maka wannan ƙiyayyar ba. Ina fatan gane. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya mana mu bayinsa, ya san gabar da ke tsakaninmu da Iblis. Allah Maɗaukakin sarki bai yi wata wata ba, ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa lallai shi shaiɗan yana nuna mana ƙiyayya, ƙiyayya kuma ta asali wanda ba ta da wata shubuha, maƙiyi ne. Don haka me ya kamata ka yi idan aka ce maka wani maƙiyi ne? Duk abin da za ka tanada na kariyar kai, wajibi ne ka tanada wannan abin saboda ka kare kanka daga maƙiyinka. To da haka Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana mu tanada wa kawunanmu abin da zai tsiratar da mu daga makirci na Iblis. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Fa in zalaltum, Da haka sai Allah maɗaukakin sarki ya sake mana gargaɗi, ya ce to fa in zalaltum, idan har kuka zame, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan hujjoji bayyanannu sun zo muku na cewa abu kaza sabon Allah ne, abu kaza umarni Allah ne, sai kuka zame kuka aikata abin da Allah ya hana ko kuma abin da Allah ya umarni kuka bari, fa'lamu, to ku sani, anna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, azizun, mabuwaye ne, hakimun, ko mai hikima. An gane ko? To kun ga anan wato ababe ne guda uku. Abu na farko, umarni daga Allah maɗaukakin sarki a bi dokokin musulunci gaba ɗayansu. Abu na biyu kuma, hani ne na Allah maɗaukakin sarki kada mu bi hanyoyin shaitan. Abu na uku, Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana idan muka sake kuma muka bi hanyoyin shaitan muka zame, wato azzallatu shine zamewa. Kamar yadda ka san mutum idan ya taka laka ya zame ya faɗi, komai yana iya faruwa. Wani daga wannan faɗuwan sai ya karye, wani kuma daga wannan faɗuwar sai mene? Sai mutuwa. Wani kuma yakan faɗi ya tashi ba komai, ko ba haka ba? To Allah maɗaukakin sarki ya siffanta sabon Allah tamkar faɗuwa ne, zamewa ne, mutum ya faɗi, komai yana iya faruwa. Wani sabon Allahnsa babban sabon Allah ne zai aikata. A yayin da aikata wannan sabon Allah ta iya yiwa daga nan ya halaka har abada. Saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai waɗansu ayyuka na sabon Allah, idan bawa ya sake ya aikata wannan nau'i na sabon Allah, to ba zai Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa gafarta masa ba har abada. Da haka mutum ya yi hattara a duk lokacin da aka ce abu kaza sabon Allah ne, to ka yi tunanin ta iya yiwa wannan shine sabon Allah da idan ka aikata ba za ka taɓa samun rahamar Allah ba. Don haka sai mutum ya guje wa dukkan wani nau'i na sabon Allah. An gane ko? Wani sabon Allah kuma girmansa ya kai Allah maɗaukakin sarki ba zai kankare wannan zunubin ba har sai da ta hanyar wuta. Dole sai wanda ya wannan sabon Allah ya shiga wuta, an ƙona shi gwargwadon abin da ya aikata na sabon Allah, sa'an nan ya fita. Nan ma kun ga wani babi ne na halaka. Duk wanda aka tsoma shi a cikin wuta ko da na daƙiƙa ɗaya, to wannan mutumin ya gama ganin wulaƙanci da azaba. Allah ya tsare mu. To da haka Allah ya ce idan ko kuwa sake, fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, idan kuka zame bayan ko hujjoji bayyanannu sun zo muku, kun gane gaskiya, ko an bambanta muku tsakanin ƙarya da gaskiya, an bambanta muku tsakanin shiriya da halaka, to sa'an nan kuka aikata abin da yake na sabon Allah, kuka fada akan abin da yake na halaka, to fa'lamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, azizun, mabuwayi ne, hakimun, kuwa mai hikima ne. Abin da yasa Allah madaukakin sarki shi aziz ne, mabuwayi ne, wai yana da ƙarfin azabtar da wanda ya saba masa, ba wanda ya isa kuma ya ɗau belin wannan mutumin. Shine ma'anar al-izza. Al-hakim, mai hikima kuma, ya daga cikin hikimarsa ta hukunta masa ya san irin nau'in azabar ta dace da duk wani nau'i na sabon Allah. Ina fata an gane. Wato azabar mashayi ta bambanta da azabar wanda yake mazinaci. Hakanan azabar mazinaci ta bambanta da azabar ɓarawo. Kowa gwargwadon irin girman laifinsa, gwargwadon iri kuma raɗaɗin azabar da Allah maɗaukakin sarki zai gane masa. Saboda ayoyin Alƙur'ani a bayyane suke ga duk wanda ya karanta su ya fahimce su, hakan ba zai shige masa duhu ba. Akwai Ka'abul Ahbar, bayan ya musulunta, wato wani yana koya masa Alƙur'ani, sai aka karanta fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum albayyinatu, sai ya kuskure ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sai ka ce kai, yana ganin wannan kalmar bata zauna ba, ayar nan in dai haka take to akwai dan gyara. Sai wani ya zo shigewa sai ya tambaye shi ya ce da Allah ya kuke karanta wannan ayar fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum albayyinatu? Sai ya ce fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Ya ce yawwa, yanzu dai naji aya ta zauna. Ai dan idan kace fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum albayyinatu fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, abinda hakan ke nunawa kawai kamar an ƙarfafa wa mutane gwiwa su yi sabon Allah. Idan suka yi kuskure, Allah mai gafara ne ko mai jin kai ne, zai gafarta musu ya ji kansu. Amma idan aka ce duk wanda ya kuskure ya kwana da sanin cewa Allah maɗaukakin sarki babu waye ne, mai ɗaukan fansa ne akan waɗanda suke masu saba masa, to wannan ɗin zai tsawata wa mutum ya san cewa wato abun bai da sauƙi, da haka zai ƙauracewa dukkan abin da yake sabon Allah. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya koma akan waɗanda suke masu sabon Allah, waɗanda suka ƙi imani da annabi, suka ƙi shiga ƙarƙashin dokokin addinin musulunci gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ce, me suke jira bayan sun ƙi imani da Allah, sun ƙi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam? Allah Maɗaukakin sarki ya ba su cikakken daman da za su yi imani, bi ma'ana ya ba su tsawon rai, saboda waɗansu ba su kai ga ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da su a matsayinsu na mushrikai, haka nan kuwa suka mutu a matsayinsu na mushrikai. Sun so ma da a ce Allah Maɗaukakin sarki ya turo wani annabi ya zo su yi imani su mutu a matsayinsu na musulmai, ba su samu hakan ba. An gane ko? To su wa'annan da suke rayuwa a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya aiko musu annabi ya saukar musu da alkur'ani, me suke jira? Allah ya ba su dama, ba za su yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su yi imani ba. Allah ya ce to su ƙaddara fa, wato idan suka mutu akan irin wannan yanayin, ga abin da zai faru da su. Allah ya ce hal yanzuruna, ba komai suke jira ba illa ay ya'tiyahumullahu, fashe su ga Allah Maɗaukakin sarki ya zo musu fi zulalin, a cikin wa'ansu inuwoyi minal gamami, na giragizai, wal mala'ikatu, haka nan mala'iku su zo musu, wa qudiyal amru, sa'an nan kuwa a wannan lokacin an hukunta al'amari, yan aljanna za su tafi aljanna, yan wuta za su tafi wuta. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Kun ga nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki hal yanzuruna illa ayyatiyahumullahu fi zulal, ba komai suke jira ba fashe Allah Maɗaukakin sarki ya zo musu a cikin inuwoyi. Wannan bayani ne na abin da zai faru ranar gobe kiyama, idan Allah Maɗaukakin sarki zai yi hukunci a tsakanin bayinsa. Allah Maɗaukakin sarki yakan zo da inuwoyi kamar yadda hadisi ya tabbatar, wato sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillahu. Akwai waɗansu mutane guda bakwai waɗanda wato Allah Maɗaukakin sarki zai sanya musu inuwa, su kam duk zafin rana da ake a tashin alƙiyama ba zai shafe su ba. An gane ko? Yawma la dhilla illa dhillahu, ranan da babu inuwa sai wannan inuwa ta Allah Maɗaukakin sarki, ita kaɗai ce inuwa. Don haka wanda ya samu shiga ƙarƙashin wannan inuwar ya tsira daga zafin ranar tashin alƙiyama. Wanda ko bai samu shiga ƙarƙashin wannan inuwan ba, to tabbas sai ya gamu da azaba ta zafin ranar tashin alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To mahallu shahid a nan, abin da muke so mu fahimta, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki illa ayyatiyahumullahu fi dhulal, Allah Maɗaukakin sarki zai zo fi zulalin, a cikin wa'ansu inuwoyin minal ghamami, na giragizai. Wa'ansu malamai suka ce a'a, wato Allah Maɗaukakin sarki zai zo da wa'annan inuwoyin ne, ba wai shi Allah ne zai taho a cikin wa'annan inuwoyin ba. An gane ko? Wal mala'ikatu, sa'an nan kuma da mala'iku su ma za su taho tare da Allah Maɗaukakin sarki, ko a cikin wa'annan inuwoyin ko kuma za su taho dai a tare da Allah Maɗaukakin sarki. Wa qudiyal amru, sa'an nan kuwa a wannan lokacin an hukunta al'amari na mene? Na hisabi a tsakankanin bayin Allah Maɗaukakin sarki. To a nan babban abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya faɗakar da bayinsa shine ba wai ya sanar da su yanayin zuwansa ko siffarta ta zuwa da makamantansu ba, a'a, maƙasudin shine a sanar da mutane cewa akwai babban al'amari wanda zai faru ranar gobe kiyama, al'amari wanda yake na ban tsoro, na tashin hankali, na masifa wanda ɗan adam bai taɓa ganin irin wannan masifar ba, ɗan adam bai taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba, ɗan adam bai taɓa ganin abin da yake mai ban tsoro irin ranar tashin alƙiyama ba. Don haka kowa ya shirya wannan ranar, musamman su waɗanda suka ƙi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana gaya musu kada su sake har iri wannan ranar ta rutsa da su. A wannan rana za su yi nadama, za su gwammace da a dawo da su duniya don su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma lokaci ya ƙure musu. To yanzu lokacin bai ƙure ba, su yi amfani da wannan damar su yi imani su tsira daga uquba ranar gobe kiyama. An gane ko? To da haka Allah maɗaukakin sarki ce idan suka sake har iri wannan ranar ta kasance ta zo, sa'an nan suka ce za su yi imani, wannan lokacin ba imanin ba zai amfane su ba. Wa qudiya al-amru, don ai an riga da an hukunta al'amari gaba ɗaya, yanzu an zo tashin alƙiyama, ba abin da ya rage kawai yanzu sai ƴan wuta a kore su a kai su wuta, ƴan aljanna kuma a raka su zuwa aljanna. Allah sa muna cikin ƴan aljanna. Wa ila Allah turja'ul umur, Allah maɗaukakin sarki ce al'amura gaba ɗaya za a maida su ne zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wato duk wani al'amari da ka sani na maganan imani ko rashin imani ko ɗa'a ko rashin ɗa'a, akan maida su zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Idan Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe ka, yana son ka da rahama, to Allah maɗaukakin sarki yakan sauƙaƙa maka hanyoyin imani. Idan ko Allah maɗaukakin sarki ya wautar da kai, ya ƙyale ka da dabaranka, to daga nan kuma ɗan adam ya shiga uku, ba yadda ya iya da Iblis. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah maɗaukakin sarki ce sal bani Isra'ila, wato ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam mai girma, sal bani Isra'ila, ka tambayi wato bani Isra'ila, ‘ya'ya da jikokin Annabi Yaqub alaihi salam, ka tambaye su kam atainahum, nawa nawa muka ba su, muka kawo musu min ayatin, na daga aya wanda take bayyanatin bayyanannar aya. Wa mai yubaddil ni'matallahi, amma sai suka musanya wannan ayar, suka musanya wannan ni'ima ta Allah madaukakin sarki. Da haka Allah ce wa mai yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya musanya wato ni'imar da Allah madaukakin sarki ya masa, min ba'di ma ja'atu, bayar wannan ni'imar ta zo masa, fa inna Allah, lalle ya kwana da sanin cewa Allah madaukakin sarki shadidul iqab, mai tsananin uquba ce. Wato uqubar Allah mai tsanani tana nan tana jiransa, shi wannan da ya musanya ni'ima ta Allah maɗaukakin sarki. Ya yi daidai da faɗin Allah maɗaukakin sarki, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. An gane ko? Allah maɗaukakin sarki shi, shin baka gani ba Qurayshawa da Allah maɗaukakin sarki ya aiko musu annabi wanda yake jininsu, danginsu, yarensu, wanda ko annabi ne fiyayyen annabawa, babu wani annabi wanda ya kai shi daraja, ya kawo musu littafi wanda yake fiyayye na littattafan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar a ban ƙasa gaba ɗaya. Sa'an nan kuma ya zo yana kiransu zuwa ga hanyar samun aljanna, yana gaya musu su ƙauracewa hanyar shiga wuta. Amma duk da haka baddalu ni'matallahi kufran, sai suka musanya wannan ni'imar Allah, a madadin su yi imani sai suka koma suka yi kafurci. An kawo musu imani, suka canza imani da kafurci. An gane ko? Suka rungumi kafurci. Wa ahallu qaumahum, hakan ya jawo musu har suka saukar da mutanensu daral bawar, wato gidan halaka. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka rinka faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna gaba da shi, suna gardama da shi. Hakan bai tsaya ba har sai ran da aka je aka yi yaƙin Badar. Daga nan kuma duk waɗanda aka kashe su a yaƙin Badar sai ya zama makoman wutan jahannama. Yanzu wa ahallu qaumahum daral bawar, sun isi imani har suka saukar da kawunansu da mutanensu zuwa gidan halaka. A ranar da aka yi yaƙin Badar aka kashe manya-manyan Ƙuraishawa da yawa. Bayan kwana 3 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su, aka jajjefar da gawar kinsu a cikin rijiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana kiransu, yana cewa ya kai wane da wane da wane, yanzu kun tabbatar abin da nake gaya muku gaskiya ne?
Sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kake magana da waɗanda suke matattu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ko da kuke tare da ni ba ku fi su jin abin da nake faɗi ba. Sun faɗa gidan halaka kuma sun ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu. To shi yasa a nan Allah madaukakin sarki shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sal bani Isra'ila, ka tambayi wa'annan bani Isra'ila, jikokin annabawan Allah masu daraja, ‘ya'yan annabawan Allah masu daraja, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu ayoyi daban-daban. Kam atainahum min ayatin bayyina, nawa nawa muka kawo musu ayoyi bayyanannu waɗanda suke tabbatar da manzancin annabi daga cikin annabawan Allah. Ko ma ya zama ayoyin da aka saukar akan Annabi Musa alaihi salam, wato kamar a hannunsa da sandarsa da kuma ƙetare wannan kogin Allah ya halakar da Fir'auna, da kuma iri inuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, da iri abincin da aka rinka saukar musu daga sama. Duk waɗannan ayoyi ne waɗanda ba wanda zai iya tahowa da su sai annabi daga cikin annabawan Allah. Ko kuma a'a, kam atainahum min ayatin bayyina, nawa nawa muka ba su na ayoyi bayyanannu wasu aka saukar musu a cikin littattafansu, ayoyi na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda za suke tabbatar musu cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, amma duk da haka suka ƙi imani. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce amma duk da haka sai suka musanya waɗannan ayoyin, a madadin su yi imani sai suka musanya su da kafirci. Allah ya ce to wa man yubaddil ni'matallahi, sakayya ta Allah Maɗaukakin sarki a kullum ga duk wanda ya musanya ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki, ya kafirce mata, ya ƙi godiya ga wannan ni'imar, to ya kwana da sanin cewa bayan wannan ni'imar ta zo masa kuma ya tabbatar ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu suka tabbatar lallai shine annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su labarin zai zo. Ba sun tabbatar ba a yanzu, amma suka ƙi imani. Allah ce to fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin uquba ne, kuma kenan menene zai azabtar da su babu makawa. Don haka wannan ayar ta game da su Qurayshawa waɗanda Allah ya musu ni'ima, cikakken ni'ima ta aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam jininsu, danginsu kuma yarensu. Ya game kuma da bani Isra'ila waɗanda su kuma Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya bayyana musu siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun gani, sun ji, sun tabbatar, amma suka ƙi imani. Don haka Allah yana musu kashedin cewa zai musu uquba, uquba kuma mai tsanani. Abinda Allah yake nufi da wato tsananin uquba shine akwai waɗansu nau'uka na uquba wanda ɗan adam yana iya haƙuri da su. An gane ko? A nan duniya duk wata uquba da kaga ana wa ɗan adam, uqubar ɗan adam yana iya haƙuri da ita. Amma uquba ta ranar gobe Allah Maɗaukakin sarki babu wanda zai iya haƙuri. An gane ko? Shi yasa a yan wuta za su ce sawa'un alaina ajazi'na am sabarna malana min mahis. Za su yi kuka, su yi kuka, su yi kuka na tsawon shekaru, su ga Allah Maɗaukakin sarki bai kula su ba, ba wani mala'ika wanda ya kula su, su sake cewa to za su daure su yi haƙuri, su yi shiru, ba za su yi kukan ba, kuma su zauna nan ma na tsawon wani lokaci, su ga ba a kula su ba, su ce kai, wannan azabar ta yi tsanani, sawa'un alaina, al'amarin fa bai ɗaya ne a wurinmu, a jazi'na, mu ta kuka, mu ta kuka, mu ta kuka ma daidai ne, ba wanda zai kula mu. Amsa barna, ko dai mun yi haƙuri, idan ma muka yi haƙurin ma ba wanda zai kula mu. Malana min mahis, ba mu da mafita, ba mu da matsira, ba yadda za a yi mu tsere daga wannan wutan. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa azabar Allah babu wanda zai iya haƙuri da ita, dole za a rinƙa kuka ana ƙara a cikin wutan jahannama. Kada ɗan adam ya sake ya fada cikin irin wannan azaba. Don haka wahalar duniya ko da ka fuskance ta, kada ka yadda wahalar duniya ta sa ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Wahalar duniya abin da za a iya haƙuri ne. Matan sahabbai radiyallahu anhum sun kasance idan sahabbai za su fita zuwa kasuwanci ko zuwa gona da makamantansu, matan za su rinƙa she musu, wato idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka na halal to ka kawo mana, idan ko baka samu na halal ba ka dawo Za mu yi haƙuri da yiwuwar haka nan mu zauna har zuwa lokacin da Allah zai huwace mana. Saboda wahalar duniya muna iya haƙuri da ita, amma wahalar lahira ba za mu iya haƙuri da ita ba. Ina fata an gane. To da haka shi yasa ake cewa wato idan Allah Maɗaukakin Sarki ya maka muwafaƙa, ka samu mace ta gari wanda za ta ƙarfafa maka gwiwa akan ɗa'ar Allah, to wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Shi yasa Annabi yake cewa wato fa'alaika bi zati dini taribat yadaka. Ana auren mace saboda ababe guda uku ne ko guda huɗu? Saboda ababe guda huɗu. Tunkahul mar'atu li arba'in. Akan auri mace saboda ababe guda huɗu. Amma daga ƙarshe Annabi ya ce to ni dai in za ka bi shawara ta, na zaɓan maka bi zati dini, ka aure wanda take da addini. Ka zaɓe ta, ka so ta saboda tana da addini, tana son Allah, tana son manzon Allah, tana bin dokokin musulunci. An gane ko? Saboda ita wannan za ta taimaka maka, saboda mata suna da tasiri sosai akan hidindiminmu na yau da kullum. Da yawa daga cikin mutane matansu ne suka halaka su. Neman abin da ya wuce kima, sa buri da kuɗayi da sha'awowi. Mutum bai buƙatar ya dawo gidansa a tada masa da hankali. Da haka abin da madam ta nema, da haka za a yi ƙoƙari a kawo mata. Ko ta wace hanya za a bi a kawo madam, saboda kada a koma gida da tashi hankali. Ina fata an gane. To daga nan kuma sai a faɗa cikin tsaka mai wuya. To da yawa daga cikin mazaje abin da ya sa su a cikin irin wannan tsaka mai wuya. Amma da matan sun zamanto mutanen kirki ne, to da yawa daga cikin mazaje kuma sun tsere. To don haka akwai buƙatar kowannenmu ya ma ‘yarsa tarbiyya ta gari, ta yadda za ta taimaka wa mijinta akan neman lahira, ba kawai ta rinka ingiza shi akan neman duniya ba. Sa'an nan kuma kowace mace, duk wanda aka aure ta, tabbatar cewa ta zama matar kirki, mace ta gari wanda za ta ƙarfafa wa mijinta gwiwa akan jin tsoron Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta mu da ire-iren wa'annan matan. Allah ya sa mu gane.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sake komawa akan ɓangarorin mutanen nan guda biyu. Da shan ya ce, wato, wa minan nasi man yaqulu rabbana, faminhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Har yanzu ana magana akan wa'annan ƙungiyoyi guda biyu. An gane ko? To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce, zuyyina linnasi. Kun ga an ƙawata wa mutane, zuyyina lillazina kafaru, an ƙawata wa waɗanda suke kafurai, su ne waɗanda suke cewa rabbana atina fid dunya kawai. An gane ko? Allah ce me yasa su an ƙawata wa kafurai alhayatud dunya, rayuwan duniya. Wa yaskharuna, suka koma suna izgili, suna ba'a, min allazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Wallazina taqaw, amma waɗanda suke masu imani, masu tsoron Allah, fawqahum, suna sama da su, yawmal qiyamati, ranan gobe kiyama. Wallahu yarzuqu man yasha, Allah Maɗaukakin Sarki yana arzuta wanda ya so, bi ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba. An gane ko? A nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ce zuyyina. Ba a faɗi wane ne ya ƙawata ɗin ba, kawai Allah ya ce an ƙawata musu. Wane ne mai ƙawatawan? Mataki na farko, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ƙawata duniyar saboda ya jarabci mutane, saboda duniya gidan jarabawa ce, ko ba haka ba? Ana buƙatar a gane wane ne zai ci wannan jarabawar, wane ne zai faɗi wannan jarabawar. Ga ƙa'ida ta wanda zai rubuta, wanda zai jarabci mutane ko zai yi jarabawa, ga ƙa'ida ba za a bayyana masa yadda zai gane amsoshin waɗannan tambayoyin kai tsaye ba. Ina fata an gane. Dole sai ya kasance akwai natsuwa, Akwai kuma fahimta, akwai karatu. Kafin dama ka karanta abun, sa'an nan ka samu natsuwa, to sai ka iya gane ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Amma in ba haka ba, za a sha kuɗa maka tambayoyin ne, abin da ka sani da abin da baka sani ba. Abin da ya kamata ya zama daidai, sai a nuna maka ka nan ɗin ba daidai ba ne. Inda ya kamata ya zama ba daidai ba, a nuna maka kamar nan ɗin, ka dinga ganin kamar daidai ne. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce: "Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Lallai mu muka sanya ma alal ardi, duk abin da yake ban ƙasa, ya zama zinatan laha, ado ne a wannan duniyar, ado ne a wannan ƙasar. Linabluwahum, ba komai yasa muka yaka ba, in ji Allah maɗaukakin sarki ce, sai don mu jarabce su, mu ba su aiki. Ayyuhum ahsanu amala, mu ga wane ne ya fi kyautata aiki wanda zai ci wannan jarabawa ta ƙawata duniya da aka yi. To wannan ƙawatawar ta game dukkan bayan Allah muminai da waɗanda suke kafurai. Amma nan kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya ware kafurai kaɗai, ya kira ya ce: "Zuyyina lillazina kafaru", an ƙawata wa waɗanda suke kafurai wato alhayatu duniya, an ƙawata musu rayuwar duniya. Ha, to su muminai ba su ganin ƙawar duniya ne? Ai su ma muminai suna gani, ba ana ganin kyawun duniya ba. Amma wai bambancin mumini da kafuri, shi kafuri ƙawar duniyan ta yi tasiri a kan rayuwansa ta yadda ya koma bai ji bai gani, shi sai ya samu duniya. Yana ganin kuma babu wani abu wanda ya fi wannan duniyar. Da haka idan ya samu duniya, ya shi amfanin rayuwarsa. Idan ko ya rasa duniya, to ya yi asarar rayuwarsa. Ina fata an gane. Kun ga duk wani kafiri haka ya ɗau. An gane ko? To shi yasa rayuwar duniyan, tsawon da aka ƙawata duniya ya yi tasiri akan kafiri matuƙa. Don haka idan ka auna shi da mumini, sai ka ce wannan ƙawar duniya ma bata yi tasiri akan mumini ba, saboda shi imaninsa ya rattaba masa cewa lalle ya san rayuwa ta lahira ita ce cikakken rayuwa, aljanna ta fi duniya kyawu. Duk wani abin da ya ga abun ban sha'awa a nan duniya, idan ya kalle shi, ya kalle shi, ya tuna aljanna, sai ya ce: "Kai, wannan duk ma ɓata lokaci ne." To don haka sai rayuwar duniya, tsawar duniya ta kasa tasiri akan zuciyar mumini. Amma shi kafiri, rayuwar wato kawar duniya ta yi tasiri a cikin zuciyarsa matuƙa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara ma tamkar kashe kawar duniyar gaba ɗaya ta koma akan kafiri kawai yake ganin duniya tana da ƙawa, amma mumini bai kallon wannan. Shi yasa Allah ya zuyyina lillazina kafaru hayatud dunya, an ƙawatawa waɗanda suke kafurai rayuwa ta duniya. To bayan Allah maɗaukakin sarki shi ya ƙawata wannan ƙawar gaba ɗaya, a gefe guda kuma shaiɗan bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin nuna wa mutane cewa duniyan nan fa tana da daɗi, duniya fa tana da kyawu. An gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan duniyar da muke gani wato tana da kore, launin kore, ta'annan kuma tana da ƙamshi, ga kyawun gani ga kuma kyawun ƙamshi. Amma Allah maɗaukakin sarki ya yi haka ne don ya jarabce mu. An gane ko? Wato a yi hattara da duniya. Annabi ya ce ku guji duniya, sa'an nan kuma ku guji al'amarin mata. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To tun da shaiɗan ya yi iya ƙoƙarinsa don ya ƙawata wa mutanen duniya wannan duniyar, ya nuna musu muhimmancin duniya da kuma daɗin duniya da falalar duniya, da haka waɗanda suke masu sabon Allah sai suka tsaya suna cewa: "Rabbana atina fid duniya, rabbana atina fid duniya." So kawai duniya suke kallo. Idan ba su samu duniya ba, suna iya kashe rayuka da yawa akan su samu duniya, suna iya su yi duk wani nau'i na shirka don su samu duniya, duk wani fasadi suna iya yi don su samu duniya. To wannan shine hatsarin da wato waɗanda suke ba su yi imanin lahira ba suka fada a ciki. An gane ko? Wa yaskharuna min allazina amanu, sai suka koma waɗanda suka samu duniyar a cikinsu suna wa waɗanda suke muminai izgilanshi, suna musu ba'a, kaman su Bilal, kaman su Suhaib, kaman su Abdullahi ibn Mas'ud. Wato kafirai Makka sun rinka musu izgile a lokuta daban-daban cewa ko a duniyar ma Ko ba ku cikin lissafi. Ina ga idan aka je lahira. An gane ko? Wani yake cewa wato ai mu idan wani yana bin wani daga cikin manya-manyan Ƙuraishawa bashi, ya ce masa ka biya ni bashi na. Wannan ba ƙurayshin sai ya ce masa ba zan biya ka ba har sai ka kafirce wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni ko ba zan kafirce wa Annabi Muhammad ba har sai an ka mutu an tada ka. Ya ce oh, za ma a tada ni? To shikenan, idan muka je inda za a tada ni sai na biya ka bashin. Tunda zai za a tada ni, mu je sai mun je na mutu an tada ni, can ɗin zan kasance ina da dukiya, ina da ƴaƴa kamar yadda nake da su a nan duniya, sai na biya ka bashin naka. An gane ko? To yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ce wa yaskharuna minal ladina amanu. Suka koma suna wa waɗanda suka yi imani suna musu izgile, suna musu dariya. Allah ce amma wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. Lalle waɗanda suka yi imani suna sama da su ranar gobe kiyama, wato sama da su ko ma ya zama a wurin daraja. Duk da cewa su a nan duniya Allah Maɗaukakin sarki ya ba su duniya, to amma ita duniya dama gidan jarabawa ne. Mutum yana iya ba masoyinsa, Allah yana iya ba masoyinsa, yana iya ba maƙiyinsa, saboda duk ababe ne jarabawa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba masoyinsa duniya, ya jarabce shi saboda abin da ya samu na duniya ya ƙara wato ba shi damar da zai samu shiga aljanna. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba maƙiyinsa kafiri ya ba shi duniya, wannan ƙari ne na azaba, don ya ƙara girman kai, ya ƙara izgili, ya ƙara ba'a, ya ƙara saɓon Allah. Dukkan waɗannan al'amura za su kasance azaba a gare shi ranar gobe ƙiyama. Ina fata an gane. Yanzu a nan duniya shi mumini duk abin da ya sa, ya sayi kaya mai kyau ya sa, ya sayi abun hawa mai kyau ya hau, ya ci abinci mai daɗi, ya zauna a cikin gida mai kyau, dukkansu don ya samu natsuwa ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, lada yake samu. A yayin da ka ci abinci mai daɗi da niyyar ka samu lafiya ka bauta wa Allah, sai Allah ya baka ladan cin abincinsa, nan kuma ya baka ladan yin ibada da kai. Amma shi kafuri a duk abincin da ya ci a duniya azaba shi a gare shi, sai an lissafa wannan abincin, sa'an nan kuma da irin nau'in azaban da wannan abincin zai jawo masa ranar gobe kiyama. Ina fata an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce duniya duk abin da aka baka a babi ne na jarabawa. Don haka kada wa'annan kafuran su rinka ganin Allah ya hore musu duniya su zauna ma suna izgili ga bayin Allah mu'mini. Allah shi a'a, Allah ya ba wa'annan ɗin daraja ta musamman, suna sama da su a wurin daraja. Sa'an nan kuma ranar gobe kiyama suna cikin benaye a cikin aljanna, saboda aljanna ita tana sama, wuta kuma tana ƙasa. To don haka Allah shi wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, ranar gobe kiyama sai dai wa'annan kafiran su rinka hango wato gidajen wa'annan mu'minan kamar yadda ake hango taurari daga nan. To kun ga daraja ta bambanta. Wannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yana so ya nuna mana cewa kun ga wato a ranar gobe kiyama nan ne za a ga daraja kuma nan ne za a ga ƙasƙanci. Wanda ya samu ɗaukaka ta ranar tashi alƙiyama ya gama samun ɗaukaka. Ba ɗaukaka ta duniya ake buƙata ba, a'a, ɗaukaka ta lahira ake buƙata. Saboda ran da za a zo a tara mutane gaba ɗaya, a tara aljani gaba ɗaya, a tara mala'iku gaba ɗaya, a tara dabbobi gaba ɗaya, dukkan wani nau'i na halitta Allah Maɗaukakin sarki sai ya taho da shi. Sa'an nan za a ba mai daraja daraja, Allah Maɗaukakin sarki ya jinjina masa, a yabe shi, mala'iku su zo suna masa fadanci, a raka shi daga nan tashin alƙiyama har zuwa gidansa na aljanna. Dukkan halittu gaba ɗaya suna kallo, kowa yana burin da ashe shi ne. An gane ko? Kun ga daraja ta gama samuwa, ko ba haka ba? Ba wata daraja da za ka samu a duniyan nan a ce dukkan mutane sun san abin da ka samu, illa iyaka mutane guda nawa za su san ka samu wannan darajar. Ina fata an gane. Yanzu ko shugaban Amerika ne yana iya mutuwa wani ma bai san ya mutu ba a duniyan nan. A cikin Amerika ma yana iya mutuwa wani bai san ya mutu ba, ba abin da zai fasa. Ina fata an gane. Da haka idan ka je kana ɓata wa kanka a lokaci akan al'amarin duniya, sai baƙin ciki ya kashe ka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To sai Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Shi Allah Maɗaukakin sarki yana arzuta wanda ya so, wanda ya so ya bashi, in ma mumini ne, in ma kafiri ne. A nan Allah Maɗaukakin sarki yakan arzuta shi bi gairi hisabin, ba tare da Allah sai ya yi lissafi ba. Abinda Allah Maɗaukakin sarki zai ba ɗan adam a duniya ba wai Allah zai yi lissafinsa ba. Abinda ya jibin shi ayyuka na ibada ne. Allah ya ce idan ka yi aiki za a baka lada 10, za a baka 70, za a baka kaza, ba ana kirgawa ba. Amma abin da ya jibin shi al'amarin duniya, Allah ba zai ce ku ɗauko ₦10,000 ku bashi ba ko ₦50,000. A'a, Allah sai dai ya ce a bashi kaza kawai, a bashi kawai. To haka nan ma a aljanna, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah madaukakin sarki yakan arzuta yan aljanna ba tare da adadi ba. Duk abinda yake a cikin aljanna na arziki da ni'ima bai da adadi, kawai sai abin da ya ishe ka kawai. Ina fata an gane. A duk lokacin da kake buƙatar abu gashi nan, babu adadi, babu lissafi, babu hisabi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin aljanna. Da haka a nan Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar ya kwantarwa sahabban nan da ake musu izgili da ba'a, ya kwantar musu da hankali, saboda abin da suke fuskanta na baƙin ciki da ɓacin rai daga wa'annan wa'anda suke maƙiyan Allah, maƙiyan manzon Allah. Wannan kuma ayar tare da cewa an saukar da ita akan wa'ansu gungu na sahabbai, amma bata tsaya nan ba, har yau har gobe wa'anda suke masu wadata ba masu tsoron Allah ba, kullum za ka ga suna izgili, suna ba'a akan waɗanda suke masu tsoron Allah. Ina bata an gane. Da haka ko da musulmi ne ya rinka izgili akan ayoyin Allah, ya rinka izgili wa muminan Allah, to ya kwana da sanin cewa ya siffantu da siffa ta kafurai. Ko da ko wani ya maka iri wannan, ka yi haƙuri, saboda Allah Maɗaukakin sarki ai ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah. Idan ya fi ka kuɗi, kai ka yi ƙoƙari ka fi shi tsoron Allah. Idan ya fi ka ba da sadaka, kai ka yi ƙoƙari ka fi shi nafilfilu. Idan ya fi ka nafilfilu, ka yi ƙoƙari ka fi shi yawan azumi. Ta duk inda ya fito, kai ka yi ƙoƙari ya zama na kai kana gaba da shi. Ina fata an gane. Kada ka sake wai a ce akwai wani ya fi ka ta go kaza, kai kuma baka fi ta go kaza ba. A'a, idan ya fi ka ta yawan azumi ko nafilfilu, kai ka fi shi ta yawan karatun Alƙur'ani. To da haka idan ka fi ɗan adam ta hanyar tsoron Allah, to shi kenan ka fi wannan mutumin har abada. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin mutanen kirki. Da haka Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Na'am.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin sarki ce kanan nasu, mutane sun kasance ummatan wahidatan, al'umma ce guda ɗaya. Fa ba'athallahu nabiyyina, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa, mubashshirina, wa'anda suke masu bishara, wa munzirina, masu gargaɗi, wa anzala, sa'annan ya saukar, ma'ahumul kitaba, ya saukar tare da su alkitaba, littattafai, bil haqqi, wa'anda suke ɗauke da gaskiya, wato littattafan suna ɗauke da gaskiya. Allah ya yi hakan ne liyahkuma bainan nasi, don ya yi hukunci a tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, cikin al'amarin da suka yi saɓani a cikinsa. Wa makhtalafa fihi, kuma babu wa'anda suka yi saɓani a cikinsa, Illa allazina utuhu, wato ba a yi saɓani a cikinsa ba, illa allazina utuhu, sai wa'annan da aka ba wannan littafin. An gane ko? Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, sa'annan sai suka yi saɓani. Me ya jawo musu wannan saɓanin? Allah ya ce baghyan bainahum, saboda hasadar da ke tsakaninsu shi ya jawo musu wannan saɓanin. Fahadallahu allazina amanu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da waɗanda suka yi imani, limakhtalafu fihi, cikin al'amarin da suka yi saɓani a cikinsa, min alhaqqi, na gaskiya, bi iznihi, da izinin Allah Maɗaukakin sarki su suka yi dashe suka zaɓi hanya ta gaskiya bisa ga izinin Allah. Wallahu yahdi man yasha'u, Allah Maɗaukakin sarki shi yake shiryar da wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Har yanzu dai Allah Maɗaukakin sarki yana magana akan waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, waɗanda suka zaɓi duniya kawai da kuma waɗanda suka zaɓi lahira. An gane ko? A nan idan aka ce kanan nasu, mutane sun kasance wato ummatan wahidatan, al'umma ce guda ɗaya. Wa'yansu malamai suka ce abinda hakan ke nufi, mutane sun kasance da iri ɗabi'a guda ɗaya, da iri yanayi guda ɗaya. Dukkan mutane gaba ɗaya sun kasance ne mutane wato waɗanda suke halakakku, suna cikin jahilci. Da haka ba yadda za a yi ɗan adam ya fita daga cikin jahilci har sai idan ya samu hasken da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ta hanyar annabawa. To tunda ko Allah Maɗaukakin sarki ya san haka ɗan adam ɗabi'arsa yake, yana cikin duhun na jahilci, ba zai iya sanin ina ya nufa ba a rayuwarsa. Allah da rahamarsa da tausayinsa sai ya ga akwai buƙatar ya aiko annabawa su zo su rinƙa nuna wa mutane hanya. Sa'an nan kuma game da waɗannan annabawan, Allah sai ya saukar da littattafai kuma waɗanda za su ƙara haskakawa mutane yadda za su gudanar da rayuwarsu, ya zama ba su rayu rayuwa ta jahilci ba, ba su yi rayuwa ta duhun kai ba. An gane ko? To sai Allah ya aiko waɗannan annabawan, ya saukar da littattafan, liyahkuma bainan nasu fi makhtalafu fi, duk wani al'amarin da ya shige musu duhu, Allah Maɗaukakin sarki ce su koma ga littattafan Allah, so za su musu wa'annan hukunce-hukuncen. Kama daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam har zuwa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba yana saukar da littattafai lokaci zuwa lokaci, bayan zamani zuwa zamani. An gane ko? Liyahkuma bainan nasu fi makhtalafu fi wa makhtalafu fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Babu wa'anda wanda ya saɓani a cikin wannan littafin face wa'annan dai da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wannan littafin. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wa'annan littattafan sun karanta, amma duk da haka sai suka yi saɓani, wa'ansu suka rungumi imani, wa'ansu kuma suka tafi a matsayinsu na kafurai. An ga ne ko? Baghyan bainahum, ba komai yasa suka yi saɓanin ba sai saboda hasadan da ke tsakaninsu. Wa'anda suke ba su son gaskiya suka kama hasada da waɗanda suke son gaskiya, suka ce me yasa waɗannan da suke son gaskiyan wai su ne Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa abun a hannunsu? Da haka waɗancan suka yi hasada suka ce ba za su bi su ba. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ce fahadallahu allazina amanu, waɗanda suka yi imani sai Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Wato kenan duk wanda kaga ya yi imani to ya yi imanin ne bisa ga zaɓi na Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya zaɓi muminai sai suka yi imani. An gane ko? Limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni, cikin ababen da suka yi saɓani sai muminai suka kasance sun tafi akan hanya wanda take ita ce mafi zama daidai. Wallahi yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Don haka dama Allah Maɗaukakin sarki yana shiryar da wanda ya so ne zuwa ga tafarki wanda yake wato miƙaƙƙen tafarki. Wannan fassara ta fuska guda kenan. Akwai wata fuskar daban, wato aka ce kanan nasu, da mutane sun kasance ummatan wahidatan, al'umma ce guda ɗaya. To wai sun kasance akan wani yanayi guda ɗaya, imma imani ko kuma kafirci. To wa'yan suka ce wato abinda Allah yake nufi, da mutane gaba ɗaya sun zama muminai. Sanin kowa ne Annabi Adam ai mumini ne, hakanan shi kuma shi ne mu gaba ɗaya zurriyarsa ne. Da haka daga zamanin Annabi Adamu mutane suna nan suna tafiya akan imani da Allah.
Imani da manzannin Allah, bin dokokin Allah. To amma nan idan ka ce kanan nasu ummatan wahidatan alal iman, sai ka kaddara fakhtalafu, sai daga baya tafiya ta yi tafiya sai suka yi saɓani. Wa'ansu sai suka riƙe imanin, wa'ansu kuma sai suka bar imani. An gane ko? To da suka yi saɓani, wa'ansu suka riƙe imani, wa'ansu suka yi imani. To sai Allah fa ba'atha Allahu nabiyina wa bashirina wa munzirin, sai Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni waɗanda za su zo su faɗakar da mutane, mubashirina masu gargaɗi akan masu bishara ga waɗanda suka rungumi imani su ci gaba da tafiya akan wannan imani, wa munzirina suna masu gargaɗi akan waɗanda suka kuma yi rungumi kafirci, su kuma su yi hattara su dawo su daina bin wannan kafirci. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, Allah madaukakin sarki ya saukar tare da annabawa nan akwai littafi, wato alkitaba a nan yana nufin littattafai. Tare da wa'annan annabawa akwai littattafai bil haqqi wa'anda Allah ya saukar da su suna ɗauke da gaskiya zalla. Duk wani hukuncin da aka koma aka yi shi da littafin da Allah ya saukar, to wannan hukunci ne na gaskiya. Allah ya saukar da littattafai waɗanda suke ɗauke da wannan hukunci da gaskiya ne, liyahkuma bainan nasi, don wannan littafin yayi hukunci, ko kuma shi Allah madaukakin sarki yayi hukunci bainan nasi a tsakankanin mutane, fi makhtalafu, a cikin al'amarin da suka yi saɓani fihi a cikinsa. Wa'annan da suka ce shine daidai, wa'annan kuma suka ce bautan Allah shine daidai, to Allah ya sauko da littafi daga gare shi, wannan littafin yayi hukunci tsakanin su. To abin da littafi ya ce shine daidai shi zai zama daidai, kowa ya zo ya bi wannan littafin shine samun zaman lafiyansa. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu, to wa'annan dai da aka kawo musu littafin aka nemi ai musu hukunci da wannan littafin don su gane gaskiya, sai suka yi saɓani baghyan bainahum, wato saboda hasara suka ce me yasa aka ba muminai gaskiya, wa'annan da suka ɗau hanya ta imani me yasa aka ce su ne da gaskiya? Don haka suka gwammace su tafi akan kafurci ya fi musu da su dawo su bi su kasance tare da wa'annan da suke mumina. To ɓangare na uku, kanan nasu ummatan wahidatan alal kufri. Wa'ansu malamai suka ce to wato da mutanen sun kasance al'umma ce guda ɗaya, gaba ɗaya sun haɗu suna aiki na kafurci. Wannan ko abin da zai faru shine dole nan ma ya zama akwai ƙaddarawa ta musamman. Abin da za ka ƙaddara bayan kowa ya tabbatar da cewa mutane a zamanin Annabi Adam suna kan imani, to wai bayan tafiya ta yi tafiya, zamani ya shuɗe, gaba ɗaya mutane sai suka jefar da addinin musulunci, suka rabu da abin da annabi Adam ya bar su a kai, suka koma gaba ɗaya suka zamanto kafurai. To nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya fara aiko annabawa. Annabin farko da Allah ya fara aikowa shine annabi Nuhu alaihi salam. Sa'an nan aka biyo da annabawa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ko kuma a'a, zamani bayan zamanin annabi Nuhu ne wato mutanen gaba ɗaya suka koma suka zamanto kafurai. Ko kuma a'a, zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, nan ma waɗansu malaman tafsiri suka ce Annabi Ibrahim alaihi salam da annabi Nuhu alaihi salam gaba ɗaya an haife su ne a cikin duhun jahilci, a cikin jahiliya aka haife su. Da haka sun zo babu addini, babu ma alamomin addini, amma da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya zaɓe su, ya aiko su zuwa ga mutane. Allah ya haskaka musu imani, ya sanar da su addinin musulunci, ya saukar da littattafai waɗanda za su rinƙa ba mutane wa'azuzzuka da su. Duk dai ma'anonin abin da ake nufi, wato mutane sun kasance mabambanta ne. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke muminai, akwai waɗanda suke kafurai. Amma Allah Maɗaukakin sarki ce ba wai dan kafuran ba su gane gaskiya ba ne yasa suka rungumi kafurci, an gane ko? Bal hasada ce ita ce ta sabbaba asalin abin da yasa kafuri ya ƙi yadda da mumini, ba zai taɓa bin mumini ba. Me yasa wannan da ya samu abu kaza sai shi ya samu? Kamar yadda wato mushrikai da yawa suka rinka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce lan nu'mina laka hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, ba za mu yi imani ba har sai an ba mu kwatankwacin abin da aka baiwa annabin Allah. Suna so kowa ya zamanto annabi, kowa ya zamanto manzon kansa, kowa ya zamanto an saukar masa littafi. Ina fata an gane. Suka ce ba za su yi imani ba sai haka.
Ta faru. Me yasa ba za su yi imani ba? Kun ga abun ya fito fili, hasada. Wai me yasa sai annabi shi zai zamanto manzon Allah, shi zai rinka gaya musu Allah ya ce ku yi abu kaza, Allah ya ce ku bar abu kaza? Me yasa sai annabi ne kadai Allah ya zaɓe shi da wannan? Dan hasada da annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su yi imani ba. Amma da Allah zai zaɓe su su ma su zamanto annabawan Allah, to da za su yi imani. To Allah madaukakin sarki ce sai dai su mutu da hasadansu. Qul mutu bi ghaizikum, ko ba haka ba? Ku mutu da baƙin cikinku da ɓashin ranku. Man kana yuridu an yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila samai thumma liyaqta falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz. Duk wanda ya tunanin cewa Allah madaukakin sarki bai tare da manzansa, ba zai taimaka wa manzansa ba, to wannan mutumin in ya so ya hau sama ya fado, in ji Allah madaukakin sarki. Ya sa igiya ya ɗaura ta a sama ya hau ya tafi can sama, sai ya tsinko igiyar ya fado ya mutu. Falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz. Ya duba ya ga makishin sa zai iya gusar da abin nan da yake bakanta masa rai, ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce kana nasu ummatan wahidatan, mutane da sun kasance al'umma ce guda ɗaya, in ma akan kafirci ko ma akan imani, sai aka samu saɓani. To Allah maɗaukakin sarki sai ya turo annabawa, fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirin. Annabawa waɗanda suka zo suna bishara ga waɗanda suka bi gaskiya, suna gargaɗi ga waɗanda suka bi ƙarya, saboda a koma a bi gaskiya. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah ya saukar da littattafai a tare da annabawan nan bil haqqi, da gaskiya. Wa'annan littattafan suna ɗauke da gaskiya, abinda duk littafi ya faɗa a ciki, wato duk abinda Allah ya faɗi a cikin littafinsa wato gaskiya ne, kuma abinda yake daidai ne, adalci ne. Liyahkuma bainan nasi, dan a yi hukunci na gaskiya a tsakankanin mutane. Da Allah maɗaukakin sarki bai buƙatar a yi hukunci na gaskiya, sai ya ƙyale wa mutane a rinka hukunci na jahiliya kamar yadda muke a yanzu, an gane ko? Da aka sai a tsara wani kundin tsarin mulki wanda waɗanda suke za su tsara wannan kundin tsarin mulkin za su tsara abin da ya dace da manufofinsu da son ra'ayinsu, abin da zai kawo musu maslaha. Duk abin da zai taɓa ɓangarorinsu ba za su taɓa wannan kundin tsarin mulkin ya shafe su ba. Ba haka ake yanzu ba? Amma duk waɗanda suke ba su tare da su, to su ne kaɗai dokoki za su hau kansu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To amma Allah maɗaukakin sarki dokarsa ba haka take ba, za ta hau duk akan duk wani wanda ya aikata sabon Allah, sawa'un mai kuɗi ne, sawa'un talaka ne, ko malami ne, ko jahili ne, an gane ko, sarki ne ko bawa ne, duk wannan hukuncin ba zai ƙyale kowa ba. Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Wato wa'anda aka saukar musu da wannan littafin, bayan sun karanta wannan littafin sun gane abin da yake gaskiya da abin da yake daidai, sai hasada kuma ta taso ta sabbaba musu suka yi saɓani, suka ƙara kuma saɓani, suka ƙibin abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzanninsa da shi. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni. Amma wa'anda kuka ga sun yi imani bayan Allah ya aiko wa'annan manzannin, ya sauko da wa'annan littattafan, Allah ya ce to shi Allah ne ya zaɓe su don su zo su bi wannan hanya ta imani. Allah ne ya datar da su da hanyar yin imani bisa ga izinin Allah maɗaukakin sarki. A duk inda aka yi saɓani, za ka ga mumini shi Allah maɗaukakin sarki yakan masa muwafaƙa. Idan magana ce zai faɗe ta, to wannan magana zai faɗi magana wanda take a daidai. Idan hukunci zai yi, za ka ga wannan hukuncin zai zama na daidai. Idan aiki zai aikata, za ka ga zai aikata aikin da yake daidai, ba na saɓon Allah ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Yanzu alal misali, yadda ake ƙungiyoyi daban-daban, to waɗanda suke muminai na ƙwarai za su jefar da duk maganan ƙungiyan shi, duk wata magana ta ra'ayi ko kuma na ganin dama, za su koma su duba su ga menene Allah yake so, menene manzon Allah yake so. Ba sa la'akari da wannan malamin ya fito daga ƙungiya kaza, a'a, a wanda ya wa'azin nan ya fito daga ƙungiya kaza. Abin da za a yi la'akari, abin da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Idan ya faɗi gaskiya, kowace ƙungiya yake, gaskiya ya faɗa. Idan ko ya faɗi abin da yake ba daidai ba, kowace ƙungiya yake nan kuma ya faɗi abin da yake ba daidai ba. Ai mutane masu hankali ne, ba mahaukata ba ne.
A duk lokacin da aka zo, malam wane daga ƙungiya kaza ya ce kaza, amma malam wane daga ƙungiya kaza ya ƙaryata shi, to mutane su da kansu suna iya gane ina gaskiya take bayan sun saurari hujjojinsu da dalilansu, musamman idan ya zamana an zauna ga malam wane ga malam wane ɗin, aka zauna aka tattauna, mutane suna iya gane ina gaskiya take. Amma bisa ga ƙa'ida, dole ne a ajiye son rai, dole ne a ajiye ƙungiyan shi, an gane ko? Dole ne a ajiye duk wani ɓangaren shi, a koma ana biɗan ina gaskiya take. To sa'an nan wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki zai datar da wanda yake neman gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Shi yasa Allah ya ce wallahu yahdi man yasha'u. Allah Maɗaukakin Sarki shi zai shirya, yake shiryar da wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Kaman faɗi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wato abin nan da mushrikai suka dage suke a kai, kai iya ƙoƙarinka su zo su rungumi imanin suka ƙi, kada ka damu da su, ka ƙyale su, Allah ne bai datar da su ba. Kamar yadda Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba, sai dai har idan Allah Maɗaukakin Sarki shi ya shiryar da wanda ya so. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu gaba ɗaya. Abin da muka faɗa ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Za mu dasa aya a nan. Akwai mai tambaya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya na guda biyu ne.
To Allah ya sa mun sani.
Ka yi batun Hajj, ka ce ifrad da qiran duk ana zaki ihram guda ɗaya for umra da Hajj. To baka me bambanci su da ifrad da joda da qiran?
To.
And then second tambaya na akan zakka ne. Mata suna tambaya batun gold da suke sawa, cewa suna sa gold na ado na da kansu, akwai zakka a kai ko kuma she sun ko she duk saboda sun karanta cewa duka ko na sayarwa ne ko na sawa ne, duka za a fitar da zakka a kai. To tambaya na guda biyu.
To, tambaya ta farko, maganan bambanci tsakanin nau'uka na hajji guda uku, ifradi, tamattu'i da ƙiran. Shi ifradi, a yayin da mutum zai ɗau ihrami, zai ɗaura niyyar aikin hajji ne kawai zai yi. Zai yi tafi da wannan ihramin, idan ya iso Makka zai yi abin da ake kiransa ɗawaful qudum, ya yi ɗawafi na isar Makka. Daga nan kuma zai zauna da ihraminsa, ba zai fita daga cikin ihrami ba har sai an je an yi tsayuwar Arfa, an dawo an yi jifa, ya zo ya yi ɗawaful ifada. To shi kenan ya gama aikin hajji, ya yi ɗawaful ifada, ya yi sa'ayinsa, ya gama aikin hajji. An gane ko? To daga nan kuma sai ya sake zuwa ya ɗau kuma ihrami na umra kaɗai, ya zo nan ma ya yi umra. To wannan shine ake kiransa ifradi. Amma tamattu'i shi kuma, a yayin da mutum ya zo ɗaukan ihrami daga miƙati, zai ɗau ihrami ne da niyyar umra kaɗai, ba maganar hajji. Zai zo ya yi ɗawafi na umra, ya yi sa'ayi na umra, sa'an nan sai ya cire ihraminsa ya zauna, ya yi su kuma a cikin watannin hajji tsakanin Shawwal, Zulqada, Zulhijja. Sai ya zauna ya jira sai ranar da za a tafi Mina, sa'an nan sai ya sake ɗaukan ihrami kuma ya tafi Mina, wannan ihrami na aikin hajji. Idan ya je ya gama aikin hajjinsa, to shikenan ya yi tamattu'i, aikin hajji na tamattu'i, ya yi umra, ya yi hajji duk a cikin watannin hajji. To amma shi kiran, ana kiran kiran shine haɗawa. A yayin da ya zo ihramin nan zai ɗaura niyya duka biyu, zai ɗaura niyyar hajji da umra. Amma idan ya je nan ma zai fara da aikin umra ne, saboda aikin hajji bai kankama ba. Illa iyaka kawai wannan kuma ihrami yana cikin ihrami, yana ɗauke da niyya ta umra, yana ɗauke da niyya ta hajji. Zai yi umra ya gama, kuma ba zai fita daga cikin kayansa ba, yana tare da wannan ihramin kuma har sai ya gama aikin hajji. To bambancin wa'annan nau'uka guda uku na hajji kenan. So sai tambaya ta biyu, maganan zakka na zinariya ga kayan ado na mata. Lallai tabbas malamai sun samu bambancin fahimta game da hukuncin fitar da zakka A cikin kayan ado na mata kamar zinariya. Akwai waɗanda suke ganin cewa ana fitarwa kayan ado na mata na zinariya zakka, saboda ba kowace mace za ta sa zinariya a wuyanta ko a kunnenta ba sai wanda take mawadaciya. To tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta irin wannan ɗumbin dukiya mai yawa da wadata, idan aka ce aka ƙyale ta, wata tana iya mallakar abin da ya ninninka nisabi, tana nan tana ado da shi. Wa'yansu kuma suna cikin wahala na talauci. A madadin ta rinka fitar da zakka na wannan zinariyar saboda ta amfana wa'annan, ta zauna ba ta fitar da wannan zakkan. Don haka wato suka kawo hadisai da dalilai dai waɗanda suke nuna cewa Annabi ya ce mata su rinka fitarwa kayan adonsu ma zakka. To haka na wa'yansu malamai suka ce a'a, su ma suka zo da hujjojinsu na hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna cewa kayan ado na mace ba a fitar masa da zakka matuƙar an sayi wannan kayan adon da niyyar za a yi kwalliya da shi, ba a fitar masa da zakka. To wannan kuma shine abin da Malikiyya suke a kai da da yawa daga cikin malamai, kusan ma waɗanda suka tafi akan wannan fatawar, idan ka kasa malamai kashi uku, kashi biyu duk sun tafi akan cewa kayan ado dai ba a fitar masa da zakka. Ina fata an gane. To don haka wato tunda mu kusan Malikiyya ce tafi rinjaya a nan yankunan mu, da ma ashe wa'ancan su ma hujjojinsu suna da ƙarfi ma sama da wa'annan. To duk lokacin da mutane suke akan wata fahimta wanda wannan fahimta malamai sun tafi a kanta, to zuwa ka zo ka canza su akan wannan fahimtar yana iya kawo rikitarwa. To ba daidai ba ne ka canza su akan wannan fahimtar, tunda dai malamai da yawa sun yadda kayan ado ba a fitar masa zakka, mu tafi akan kayan ado ba a fitar masa da zakka. Min babi aula ma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa kayan adon ba za a fitar masa zakka ba, kuma hujjojinsu sun fi ƙarfi idan ka je ka duba dalilai da hujjoji a cikin littattafai waɗanda suka kawo hujjojin dukkan ɓangarorin guda biyu, za ka ga waɗannan su suka fi tafiya akan daidai. Don haka muna fatawa da cewa kayan ado na mata duk yawansa, idan mace za ta mallaki zinariya wanda ta kai yawan masallacin nan, amma gaba ɗaya kayan ado ne, bayan shekara zuwa shekara tana ado da wannan ɗin, to ba za a fitar masa da zakka ba. Suka ce Allahumma kawai idan tana da misali abun wuya ya kakkarye ta yadda ba za a iya gyara shi ba, amma tana ajiye da shi, ba za ta iya sashi a wuya ba ko ba za a iya gyarawa ba, amma tana ajiye da shi, to wannan da aka ajiye kan za a rinka fitar masa da zakka, saboda yanzu ba don an ajiye shi don a yi ado da shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.